Addition of whole numbers. We are going to discuss about addition of whole numbers. Za mu fara magana akan tarawa, abin da ya ƙunshi tarawa. That is our topic, addition of whole numbers, yadda za ka tara lambobi su ba da ma'ana. So for example, e.g., let's here is 248, y here is 582. So we are going to add 248 and 582. For example, A is given, find the sum of 248 and 582. So we are looking for the sum. When we say sum, it's like addition. We are looking for the sum and 582. Muna son mu tara 248 da kuma 582, mu ga me zai bamu. So yadda za ka fara tarawa, ba a fara tarawa ta hannun hagu, sai dai ka fara ta hannun dama. You are going to start adding with left hand. Don't start with, you are going to start with right hand, don't start with left hand. So to add something, if 8 plus 2 is equal to 10, you cannot write 10. So you are going to write 0 instead of you to write the 10, you carry 1. Then that means you finish with this digit. We finish with this digit, so you come to another digit, which is what? Which is 4. 4 plus 8 will give you 12. 12 plus 1 is equal to 13. So you are not going to write the 13. Ba za ka rubuta 13 duka ba. Sai dai mene? Ka rubuta uku. Ka ƙara tafiya da guda ɗayanka. Carry 1 again. In English. In Hausa nan muna nufin 2, in English 2 plus 5. While in Hausa is biyu a tara da biyar. Shine zai baka bakwai. Bakwai ga wannan ɗayan da kake tafiya da shi. Shine zai baka takwas. So here is supposed to be 8. So by now you are done. Daga nan ka gama. So the next example, let's here is find the sum of 52 and 59. So we are going to find the sum of 52 and 52 and 59. So we are going to find the sum of 52 and 59. Za mu nemo darajar 52 da kuma darajar 59 ta hanyar tarawa, by using adding. So here assume 52 is the first digit. Wannan shine a farko, shine za ka ɗauka ka sa shi a nan. You write it here, 52. Then sannan sai ka ƙara ɗauko 59, which is what known as 59 in English. Then you write 59. Then you put your sign, sai ka rubuta alamar tarawanka a nan. Ka sa shi haka, sai ka ja layi, sai ka fara adding, which ka fara tarawa ta hannun damanka. Sai mu ce 2 plus 9. A Hausance muna nufin biyu a tara da tara. Shine zai bamu 11. To ba za mu sa 11 duka ba, sai mu sa 1, sai mu tafi da guda ɗaya. Mun gama da wannan digit ɗin, sai mu dawo na biyu, sai mu ce 5 plus 5. In Hausa muna nufin biyar a tara da biyar, shine zai bani 10. Ga wannan ɗayan da nake tafiya da shi ya zama 11. To a nan tunda ba sauran digit da za mu tara, sai mu sa duka 11. 11 answers. Daga nan you are done. Ka gama. A nan za mu tsaya. Domin ƙarin tambayoyi ko kuma neman ilimi, za ka iya tuntuɓar tashar mu a Zee Baffa TV. Ina muku fatan alkhairi.